Ya faɗa cikin inna anzalnahu fi lailatul qadar, lailatul qadar ya ce khairun min alf shahr. Wannan dare guda ɗaya ya fi wata 1000. Idan ka riski wannan daren, bawa na Allah, ka riski ibada ta shekara 83 da wata 4. Idan Allah ya taimake ka kai ibada da Allah ya karɓa, to daidai yake da kayi ibada shekara 83 da wata 4 Allah yana karɓa. Da Allah ne muka bari, ya za a yi ka bar wannan garaɓasa ta baka saboda Allah? An ce ko da yake hadisin da na sani, don watakila akwai wata ruwaya da ban sani ba, amma hadisin da na sani dai yana da ɗan rauni, cewa shekaru ne na al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka nuna masa shekarun al'ummarsa ba za su irin wuce 60, 70, 80, wanda ya gangara ya tafi ɗarin ba su da yawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga shekarun sun yi kankanta, za a samu al'ummarsa da ibada kaɗan, domin shekarun al'ummatan baya ɗaruruwa suke yi, shi kuma shekarun al'ummar masa sun yi kaɗan. To sai Allah ya musanya masa da dare ɗaya da ya kai irin wannan shekarun, da ya kai shekara 83 da wajen wata 4. To ka kaddara ka yi azumin Ramadana sau 10, Allah ya taimake ka ka riski Lailatul Qadr sau 10, to shekara 83 da wata 4 ka riske ta sau 10 ke ka yi wannan shekarun kenan kana ibada. Saboda haka waɗanda suka wuce a baya ai ba su kai mu ba kenan. To da haka Allah ya mana garaɓasa da wannan dare. Ala ayyi halin, hadisin wannan ko ya inganta ko ba inganta ba dai, Allah dai ya ba mu ni'ima, ya ba mu garaɓasa da wannan dare. Kuma menene haƙƙin wannan garaɓasa? Shine neman ta. Yanzu ko kai yanzu mahaifinka ko wani shugabanka ya aje wani abu ya ce ya san kai mabukaci ne, ya ce waye zai nemi wannan, kai haka kai shiru kawai, ai wulaƙanci ne, ai ba zai ji daɗi ba, duk da gashi abinsa za a karɓa, yayin niyyar bayarwa ɗin. To Allah ne yake shela cewa ga dare da ya kai wata 1000, ya fi wata 1000. To wajen wannan ya fi wata 1000 ɗin, khairun min, ba daidai yake da wata 1000, ya fi fa shekara 83 da huɗu ɗin, shi wannan daren ya fi shi. To da me ya fi shi ɗin? Haura shi da kaɗan ko da yawa, ko ya lullunka shi ma a cikin fiyayya, duk fiyayya ce, Allahu a'lam. To don haka lallai yan uwa mu dage mu nemi wannan lokaci, mu dage Allah ya sa mu cikin wanda za mu riski wannan dare. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda Allah ya taimake shi ya tsaya a wannan daren na Lailatul Qadar yana mai neman ladan Allah da karɓuwa a wurin Allah, dukkan abin da yake kansa na zunubi Allah ya kwashe masa, abin da ya gabata na zunubinsa Allah ya yafe masa, ya kwashe masa. To me kake nema? Babu abin da bawa zai nema fiye da wannan. Duk abin nema ya ƙare a nan. Saboda haka ‘yan uwa a tsaya da irin waɗannan ibadun kuma da na faɗa wanda za a yi ta kai kawo a cikinsu, ka raba lokatanka, su ne ake riskar Lailatul Qadar da su. Musamman da Allah zai azurta ka da ka haƙura da baccin daren ma. Idan ba za ka haƙura da baccin dare dukkansa ba, to ka haƙura da baccin dare guda 5 a goman ƙarshe. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya abin gazgatawa, mai zance da Allah, ya gaya mana cewa Lailatul Qadarin nan da Allah yake ambata tana nan cikin goma na ƙarshe yanzu. Wannan goma da za mu shiga tana nan a ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa ku neme ta a cikin daren 21, kamar yau lokacin da aka yi azumi 20, to daren 21 ko daren 23, shine in kai azumi 22 an kai, to daren na 23, ko daren 25 in an yi azumi 24, daren na 25, ko daren 27 in an yi azumi 26, daren 27, ko daren 29. Dararraki guda 5 kenan. Waɗannan dararraki guda 5 lalle cikinsu ta wuce. To saboda Allah yadda yake, ai caye ku nema ba caye ranar ba. To nemi a daren gaba ɗaya a raya shi, dararrakin goma, tunda dai tana cikin goma. Kuma saboda saɓanin kada wannan daren kai a wajen ka ne na daren 24, wataƙila a yanda aka ɗau azumin watan an samu kuskure, amma Allah ya yafe, tunda in jama'a suka haɗu akan abin da suke da yaƙini a kansa, Allah yana barin su a kai. To wataƙila daren a irin na jiya ne ko a irin na Gobe ne. To don haka tun da dai an ce a cikin dare guda 10 ne na ƙarshe, to kowane dare raya shi mana. Kamar yadda annabin da kansa yake ƙin yin bacci a goman ƙarshe, yake raya dararrakin gaba ɗaya, kai maka raya shi da neman afuwar Allah. Kuma idan kana cikin ibada ta dare, da ka yi sallah ko ka yi salati ko ka yi zikiri, maza dawo addu'a. Wace addu'a? Addu'a da Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wai ni in na riski Lailatul Qadr ya Rasulullahi me zan ce? Sahabbai musamman mata irin na annabi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai sarki ne da ya shahara da kaburin ƙasa da afuwa, kuma kana so ka yi ta ma, to ni ga ni me son ni ma a yi min, a yi min. Bawa ya taga yin wannan. In kai sallah, kai sallah, tsaya kai wannan addu'a. In kai sujada a sallah ma yi addu'ar. In zikiri kake, ka ringa yawan yin addu'ar a dararrakin, tunda haka annabi ya ce ai ta yi. To haka tunda kai baka san din ita ce kake ciki ko ba ita ce ba, in dai kana yi sai zama in dai ta wuce din, to ka dace ka yi wannan addu'ar a ciki. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kuma Lailatul Qadari ko daren, kamar yadda yake yana da alamomi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa daren Lailatul Qadr za a same shi dare ne wanda ba mai zafi ba, ba mai sanyi ba. Kuma washe garin ranar da aka yi Lailatul Qadari ana samun rana ita ma ra'ifiya, ba mai ƙarfi ba sosai. Ala ayi halin dai wannan dai alamu ne dai da zai nuna ya wuce ko bai wuce ba, ba wai shine abu ba. Kawai ka dage dai da ibada kawai kowane lokaci, kuma ka sa goshinka duk sanda kake addu'a ka ce Allah ka datar da ni da wannan daren. Dama tun farkon azumin ma mazajen suke haka. Duk abin da kai kasa goshi, Allah kar ka bari daren nan ya wuce ban riske shi ba, ka sa in dace da shi. To ba makara kai ba yanzu ma, tunda ai daga lokacin yanzu ya fara. To kai ci gaba da in ka ci karatun Alkur'ani kai wannan, in duk abin da kai kai addu'a dai, a yawaita addu'a yan uwa. Kuma kar a manta da yi wa ƙasa addu'a, musamman ƙasanmu. Allah ya bata lafiya daga irin waɗannan annobobi da muke ciki da musibu waɗannan da wasu waɗanda Allah na iya jarraba mu da su ma ba su ba. Allah mun tuba ya yafe mana, kai ya jarabe mu alfarmar waɗannan ibadu da ake ta yi. To yan uwa kar a manta, kuma kar a manta da yi wa iyaye addu'a, domin su ne sababin ka zuwa duniya. Kar a manta da waɗanda suka rasu daga cikin yan uwa da dangi addu'a irin waɗannan wurare, kamar yadda mutum kai ya manta da yi wa ahalinsa addu'a, Allah ya raya su rayuwa kyakkyawa, rayuwa ta musulunci. Yan uwa, da wannan nake cewa ne mana ainihin fatan alkhairi da Allah ya riskar da mu cikin wannan garaɓasa da wannan rahama da wannan yanci nasa. Kuma na ɗan bara addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.